بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. لا ذل إلا ذله، فيه النفوس الزادية. بشرى لنفس آمنت آمنت آمنت. تأتي بنور.
Muka duba bara, akwai wanda an yi Ramadan da su, imma a garin nan, imma a wasu garuruwa, a bana babu su. Wasu bayan Ramadana sun koma zuwa ga Allah, wasu dab da Ramadan din masu koma zuwa ga Allah. To wata ran haka Isa Ali Pantami zai koma ga Allah, a yi wata Ramadan da shi, a yi wata babu shi.
الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala, ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa maganganunmu su dace da ayyukanmu. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 15 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1434, insha Allahu ta'ala. A gabanin kutsawa zuwa ga karatu, akwai wani ɗan uwa da aka samu duk da kwanakin Ramadana sun ja, ya je shi NTA Kaduna ya biya kuɗin tafsiri, ya ce ya ɗauki nauyin tafsirinmu na nan Masjidul Qur'an. Ya suna bukatan a tura kasusuwa da gaggawa don za a ci gaba da sawa a NTA Kaduna. Sun yi waya wa barista, ya kuma yi ƙoƙari an samu darasin mata da ake na Suratun Nisa, na maza Suratun Nisa da na mata Suratu Yusuf alaihi salam, An tura musu wanda za su riƙa sawa daga nan insha Allah ta'ala zuwa ƙarshen watan Ramadana. Bawan Allah da ya ɗauki nauyin karatun, gaskiya ta Allah ban san shi ba, ban taɓa magana da shi ba, ina ji ko a waya a duniya, sai a daren yau kawai aka bugo waya aka ce ga wanda ya je ɗauki nauyin karatu din, sunansa Alhaji Musa wane, amma gaskiya ban san shi ba. Kuma ko a yanzu a wayan ne kaɗai taɓa jin muryarsa. Kawai ya ce yana da sha'awan ya ɗauki nauyin karatu na, yanzu Allah ya ba shi ikon ɗauka da. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Maganar da ne da shi a waya ɗin ma, Hayatuddin ne ya je shi ya karɓi CDs ɗin ya kai, shi ne ya roƙi ya haɗa mu a waya mu gaisa, muka haɗa na masa kuma ya haɗa mu kuma muna masa fatan alkhairi. Akwai darussa da ake sa a sauran media houses, an ɗan samu canje-canje na tafsirinmu na masallacin nan a bana, ba laifi na maimaita don a kiyaye canji din. NTA Kaduna da ya biya din za su riƙa sa tafsirin na yau kadai, za a sa daga 4:30 na dare zuwa 5:30, amma daga gobe insha Allah za a riƙa sawa ƙarfe 4 ne lokacin suhur zuwa 5. Wannan shine lokacin da suka zaɓa saboda kowane gari da lokacin da suke ga yafi dace musu. To akwai jama'ar da ke da ƙoƙarin ganin suna iya tashi a dare ko kuma da asuba lokacin buɗe baki a lokacin suhur a su kalli tafsiri ko abin da ya kama da wannan. Wasu na kallo a TV, wasu na kallo a rediyo, kuma kowace jiha akwai lokacin da suka fi samun wuta. To yanzu ana cankan lokaci ma akan duba wani lokaci ake dan samun wuta din, tunda abin namu ya koma kame-kame na wutan. A rediyon Kaduna FRCN, rediyon tarayya, suna sa shi daga ƙarfe 5 na yamma, 5 p.m. Baya ga wannan akwai KSMC, wato Kaduna State Media Corporation Radio, shi ma a Kaduna akwai bawan Allah da ya je ɗauki nauyi, suna sa shi ƙarfe daga 2 zuwa 3 na rana. Sun canja, da daga 9 zuwa 10 ne, ya koma 2 zuwa 3 na rana, shine lokacin da suke sawa. Akwai GMTV Gombe, suna sa daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. Nan Bauchi, kamar yadda muka sani, in mun fara daga safiya akwai BRC 9 a abuwan Globe FM daga 9 zuwa 10 ko sai BRC 10 zuwa 11 na safe. Sai dai BRC suna da jarrabawa, mu taimaka musu da addu'a Allah ya ba su ikon magance matsalan transmitter da suka samu. Malam Goje, muna muku addu'a Allah ya ba ku ikon shawo kan abun. Waɗanda suke da alhakin in ta tsufa, Allah ya ba su ikon saya muku sabuwa kar irin ta BBC London. Baya ga wannan, insha Allah ta'ala akwai NTA na nan Bauchi, su ma suna sawa, Allah ya saka musu da alkhairi, ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7. Akwai rediyon Toro nan da aka buɗe, shi ma ko ƙarfe 9 zuwa 10 ne aka ce ake sawa. Baya ga nan akwai jihohi da ake samu suke sa, akwai Kirfi masu na so, to akwai Kirfi ma suna sawa. Akwai jihohi da dama da wani zai yi text ya ce gashi a Zamfara yanzu an sa tafsiri iya kallo, wani zai bugo daga Sokoto ya ce an sa darasi a rediyo kaza ko TV, wanda dai ba wai kullum ake sa ba, sai dai daga lokaci zuwa lokaci a cikin watan Ramadana. Na manta da a Kano akwai Pyramid Radio, da suna sawa 12 ne, yanzu kuma suna sa shi ƙarfe 10 na safe, 10 ko 10:30 na safe, ɗayan biyu. Shi ma wani bawan Allah ne, wallahi al'azim, ya je ɗauki nauyin darasin nan. Rediyo ne mai tsada kuma na federal government, ya biya na shekara guda ma shi ya ce yana so a sa darasi na. Ni kaina a waya kawai aka gaya mun cewa a turo CD ga wani na ya ɗauki nauyi, ba ma Ramadana ba, shekara guda, kuma ya biya su kuɗin gaba ɗaya. Haka kamar wata ɗaya da rabi da ya wuce, wani shi ma ya ba da Sunna TV ya ɗauki nauyin darasinmu na tafsiri da ake a nan duk ranar Juma'a, afuwan Lahadi, ƙarfe nawa na dare? 8 zuwa 9 na dare. Ran Litinin 11 zuwa 12 na safe ran Litinin maimaici, shi ma ya biya na shekara guda, ya ce a saka tafsiri na a ciki. To Allah ya yawaita masu irin waɗannan manufa na isar da saƙon addini, mu kuma Allah ya ba mu ikon kiyaye amana cikin maganganunmu da ayyukanmu. Allah ya sa mu wanye lafiya. A jiya mun tsaya akan aya ta 77, yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 78. Yau dai farkon ayar maganan mutuwa ne, sai kowa ya shirya. Allah ya sa mu cika da imani. A ran ma haɗi don fashi akwai magana kenan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله. وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك. قل كل من عند الله. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Aina ma a ko'ina takunu kuka kasance yudrikumul mautu mutuwa za ta riske ku. Wa in kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun shiga cikin manya-manyan gine-gine masu tsaro kun zauna. Wa in tusibuhum hasanatun, idan kyakkyawan abu ya faru gare su, yaqulu hadhihi min indillah, za su ce wannan daga wurin Allah ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun, idan mai muni ya faru gare su, yaqulu, za su ce hadhihi, wannan, min indika, daga gare ka ne kai manzon Allah. Kul, ka ce kullum min indillah, kowanne daga wurin Allah ne. Fama li ha'ula'il qaumi, me ke faruwa ga irin waɗannan mutane ne? La yakaduna yafqahuna haditha, ba sa fahimtar gaskiyar labari. Aina ma a ko ina kuke, yudrikumul mautu, mutuwa za ta riske ku. Ranar 23 ga watan Shawwal shekara ta 1433, kusan wata 11 kenan da suka wuce, Allah ya ɗauki rayuwar mahaifina. Ina roƙon addu'an 'yan uwa a wannan wata mai alfarma a taimaka masa da addu'a, Allah ya gafarta masa kyawawan ayyukansa, Allah ya karɓa kurakuransa, Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Addu'o'in da muke gare shi Allah ya amsa mana. Ba zan manta da aran ma ba, shi ya rasa mahaifinsa tun yana yaro in ba na manta ba, shi ma sai a taimaka masa da addu'a Allah ya gafarta mar, kar na so kaina na manta da shi ko. Da kuma dukkan yan uwanmu da suke baya, akwai da dama a nan, su barista duka an rasa iyaye, wambai ya rasa mahaifi, wane wane ya rasa duka tsakani. So mu ma mun shiga cikin kibarul aitam kenan ko, manya manyan marayu. To Allah ya sa mu wanye lafiya. Dalilin saukan wannan aya shine lokacin da aka je aka yi gumurzu na Uhudu. Mun san abin da ya faru, Allah ya jarrabi sahabbai radiyallahu anhum dalilin saba umarni da wasu daga cikinsu suka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalilin saba wannan umarni da suka yi, Allah ya jarrabe su, wasu daga cikin sahabbai, ba dukkaninsu ba. Inda ya daga cikin strategy nasa na yaƙi, ya ce da wane da wane da wane su zauna akan dutse, waɗanda aka ce an romatu kenan ko, su zauna akan dutse. Ya ce ko muna nasara ko ana yi akan mu, kar ku sauko, saboda akwai strategy na yaƙi. Lokacin da aka yi nasara akan abokanan gaba, sai suka ce mu sauka, sai shugabansu ya ce a'a, manzon Allah ya ce ko muna nasara ko ana nasara akan mu kar mu sauka. Sai wasu suka ce ai za a musu baɗanul aswadi kenan, wato bakin ciki. Sai suka sauko. Dalilin saukowa, a lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, sai yayi kwanton bauna, ya je ya haura kan dutse ya fara kashe musulmai, ya jikkata musulmai da dama a wannan hali din. Mai ke faruwa da aka dawo a yaƙi? To akwai munafukai irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da sun yi ruwa sun yi tsaki wajen hana duk wani mai imani zuwa wannan yaƙi din. Wasu ma sun kama hanya suka je suka dawo da su. Sai suna cewa ai lau ata'una ma qutilu, ai da sun mana biyayya irin wa'azin da muka musu da nasiha na, da ba kashe su ba. Ai da man wane na ce kada ya je, yanzu ya tafi, gashi can ya mutu. Wane na ce kada ya je, gashi yanzu ya tafi ya je an karya masa kafa. Wane ma mun ce kada ya je, yanzu shi ma ya mutu. Shine suna cewa lau ata'una ma qutilu, da dai sun mana biyayya ai da ba kashe su ba, kisa muka ce kada kowa ya je shi. Sai suka zauna a gida, su suna ga zaman su a gida ya ƙwace su. Shine sai Allah ya ce zuwa filin daga baya zama dalilin ajali shi kadai, zama a gidan ma ajali ne. Idan ajalin yayi, a filin daga ne, a masallaci ne, a kasuwa ne, a kan gado ne, abinci ake ci, buɗe baki ake, suhur ake, kallon ƙwallo ake yi, bautan Allah ake, shirka ake wa Allah, a koda yaushe ajalin yayi za a tafi. Saboda maganganun da suke lau ata'una ma qutilu, da an mana biyayya, da sun mana biyayya, da ba a kashe su ba. Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu yake cewa dalilin wannan Allah ya saukar da wannan aya: aina ma takunu, a ko ina kuke, Yudrikumul mautu, mutuwa za ta riske ku a ko ina kuke. Yudrikumul mautu a wajen Balarabe mutuwa muzakkar ne, amma wajen Malam Bahaushe mutuwa mace ce. Za a ce mutuwa za ta riske ku, amma a Larabci mutuwa zai riske ku ne. Duk a inda kuke mutuwa za ta riske ku. Abin da ake buƙata kawai shine ajali. Mahama tala al-lailu fala budda min tulu'il fajr, wa mahama talat al-hayatu fala budda min dukhulil qabr. A duk inda dare yayi tsawo, ba makawa gari zai waye. Duk yadda rayuwa ta yi tsawo, ba makawa wata ran sai an ce Allah ya ji kansa, ya riga ya tafi. Duk yadda rayuwa ta tsawaita, akwai ran za a ce Allah ya ji kansa. Shi ne Allah yake ce musu ko ina kuke za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuwa kuna cikin buruj. In an ce buruj shine ainihin albina almurtafi wal qasr al azim, wato shine gini maɗaukaki, shine buruj, wato gininnuka, jam'in gini. Bahaushe bayi da jam'i din, amma in za a yi jam'in ƙarfi sai a ce gininnuka kenan ko? To ko a cikin wani irin gini kuke mai girma, idan ajali ya za ku tafi. Buruj jam'i ne, mufradinsa singular sai a ce burjun, amma in za a yi jam'i sai a ce burujun ala wazani fu'ulun. So da haka shine jam'insa. To a ko ina kuke, duk yadda kuka yi fortifying gini, idan ajali yayi ba makawa mutuwa sai ta shiga wurin ta ɗauko shi. Mushayyada, mushayyada kuma shine ginin da aka ɗaukaka shi, aka ba shi kariya ta kowane irin ɓangare, wato irin ginin mu na zamani yanzu. Yanzu akwai ainihin ƙofa, za a ganci akwai bullet proof door ko window, akwai bullet proof window. Ginin shi kansa akwai yadda ake fortifying ɗinsa a ce bullet proof ne. Mota akwai bullet proof, kaza kaza bullet proof. Duk wannan proof proof in an tara, yan ajali sai a tafi. Kawai ajalin ake buƙata, matuƙar yayi to ba makawa sai an tafi. Ya ishe mu shi shaida, wai laisal khabaru kal mu'ayana, ai labari ko kuma gani ya kori ji. A ƙasar nan mutane nawa suke shugabancin ƙasa da Allah ya kaddara ajalin su musulmai ne, da ajalin ya kawai muna zaune sai muka ji malakul mautu ya shiga gidan da ya fi kowanne tsaro a Najeriya, ya ɗauki rayuwar shi kenan, sai aka ce Allah ya gafarta musu. Soja, ɗan sanda, yan agaji, yan hisba, wallahi ba sa hana mutuwa. Matukar ajalin mu yayi dole mu tafi. Shi ma idan ajalinsa yayi dole je zuwa ga Allah. Burujin mushayyada, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa huwa baitun min hadidin, shine in za a gina wa mutum gidan ƙarfe ya shiga, to malakul mautu baya bukatan ƙofa, ko ba ƙofa in ajalin yayi zai shiga. A ce ga gida an yi na ƙarfe, to ba makawa in dai ajali yayi labudda sai an tafi. Ba makawa matuƙar ajali yayi za a koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Akwai ayoyi da dama a Qur'ani da Allah yake bayyana mana za mu mutu, za mu mutu, za mu mutu. Aran ma taimaka mana koda da ayoyi guda uku a taƙaice, ba sai ka tsawaita ba.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Faman Ɗaya, sai a kawo na biyu.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Wa innama
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Arama ya kawo ayar farko da ta biyu masu kama da juna. Kullu nafsin dha'iqatul maut faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah ya samu a cikin su. Allah ya ce kullu nafsin, kowace rai, dha'iqatul maut, sai ta dandana mutuwa. Ya ƙara kawo kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Dukkan rai sai ta dandana mutuwa, muna jarraba ku da sharri da alkhairi, dukkanin su fitina ne. Allah ya ce za a dawo da ku zuwa gare mu. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Manzo Allah, kai mai rasuwa ne, su ma za su mutu. Duk wanda yake begen ka mutu, to ka ce masa ajali ne kowa yake jira. In ajalin yayi dole a tafi. Afa in mitta fahumul khaliduna.
Idan kai yanzu ka rasu, su za su dawwama ne? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Ka ce musu wannan mutuwar da kuke guduwa daga gare ta, kowa bai so ya mutu, zai je asibiti ya ga likita in ya ji ba lafiya, zai yi kaza da kaza, in ya ji abu kaza zai ɗauki mataki. Fa innahu mulaqikum, kuna guduwa amma za ku gamu da ita. Malaman aqida suka ce ga abin mamaki da mutuwa, an ce kuna guduwa gare ta, idan zaki ya biyo ka, kai kana guduwa sai ya biyo ka ta gabar, kai sai kai yamma, ina zakin yake? A gaban ka yake ko a bayan ka? Yana bayan ka. To amma mutuwa ba a ce za ta iso ku ba, sai aka ce za ku gamu da ita a gaban. Duk inda ka nufa, in kai kudu za ka gamu da ita a gaba da kai, in kai ta arewa tana gaba da kai arewa, in kai gabar tana gaba da kai a gabar, in kai yamma kana gaba da ita. Ba wai za ta iso ka ba ne, a'a, fa innahu mulaqikum, za ku haɗu da ita ne. Da wannan Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullah ya ce mutuwa abin alajabi ba wai iso ka take ba, ba a ce za ta riske ku a nan ba, sai aka ce za ku gamu. To gamuwa a shi a gaba ake haɗuwa, ba a baya ba. So da haka kenan wani ikon Allah, duk inda mutum yayi matuƙar ajali yayi, to za a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma idan muka duba duk inda Allah yake magana akan mutuwa, bai cika rantsuwa ba. Ba inda Allah zai ce maka wallahi za ka mutu, saboda ita mutuwa haqqul yaqin ne, ko ba aya ba hadisi, kowa ya san za a mutu. Shi yasa hatta kafiran da ba su da addini suka ce in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahr. Ba komai ba ne sai rayuwar duniya, muna rayuwa muna mutuwa, ba abin da zai halakar da mu sai zamani. Wannan yake nuna maka cewa sun amince idan ajalin yayi dole a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Matukar ajali yayi, la budda za a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka Qur'ani bai zuwa ya ce mana za a mutu, abin da yake gaya mana bayan mutuwa akwai wani al'amari, shine za mu yi zaman kabari, za mu amsa tambayoyin kabari, za mu tashi a filin kiyama, kuma akwai sakamako. Wasu aljanna Allah ya samu a ciki, wasu wuta Allah ya kare mu. Wannan yasa Imamu Ahmad rahimahullah yana zaune, wani dan uwa ya zo, malami yake karanta masa wani sako, yana fara karantawa akan rayuwar dan adam a duniya da sabon Allah da yake, yana ɓoye wa Allah amma yana ɓoye wa dan adam amma Allah yana gani. Wannan shine ɗabi'ar mu a yau. Mutum zai yi laifi, bai so mutum ya gani, amma ya manta da cewa Allah subhanahu wataala yana gani. Yana fara karanta ya ce sai Imamu Ahmad ya fara kuka. Idza ma qala li rabbi amastahayaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fa kayfa ujibu ya waihi wa man da sawfa yahmini. Yace idza ma qala li rabbi, idan mahalicci na ya ce mini amastahayaita ta'sini, gobe kiyama yanzu baka jin kunya kake saba mini, baka kunya kake zina, baka kunya kake sata, baka kunya kake kashi kisan kai na zalunci, baka kunya kake cin amana, baka kunya kake karya alkawari, baka kunya kake zuki ta malle, baka kunya kake zalunci. Idza ma qala li rabbi amastahayaita ta'sini, idan mahalicci na ya tambaye ni baka kunya kake saba mun, wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini, kana ɓoye zunubai daga halittu na, Allah ya ce da zunuban zaka zo ka same ni. Duk yadda ka ɓoye dan adam kada ya gani, to kai ta ɓoye ba za ka je ka tsaya gaba ga Allah da zunubanka. Yace fa kaifa ujibu ya waihi idza ma qala li rabbi amastahayaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini. Yace fa kaifa ujibu ya waihi wa man da sawfa yahmini. Da me zan amsa wa Allah subhanahu wata'ala? Kuma idan Allah ya yi wannan tambayan ya ce ga zunuban ka zo da su, waye isa ya zo ya kare mutum gaba ga Allah? Idza ma qala li rabbi amastahayaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fa kayfa ujibu ya waihi wa man dha sawfa yahmini. Usalli an-nafsa bil amali min hinin ila hini wa ansa ma wara al-maut madha ba'du takfini ka'anni qad damintu al-aysha laysa al-maut ya'tini وجاءت صخرة الموت الشديدة من سيحميني نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني. لا إله إلا الله. Mutum yana ɓoye laifi da yake wa Allah, Da yake wa Allah kar mutane su gani, amma bai tuna cewa fa Allah din yana gani. Don haka saƙon musulunci ba wai shine a tsaya a gaya maka za a mutu ba. Mutuwa ko ba aya ba hadisi ka yadda za a yi. Babban saƙon shine bayan mutuwa akwai wata rayuwa, kuma rayuwar nan ingancinta ko rasinsa ya dogara ga abin da ka gabatar ne gabanin ka mutu. Annafsu tabki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li dhawi al mirath najma'uha wa duwaruna li khurabi ad-dahr nabniha, kam min mada'inin fil afaqi qad buniyat amsat khuraban wa afna al maut ahliha. Al mar'u yabsutuha wad dahru yaqbiduha wan nafsu tabsutuha wal mautu yatwiha. Duka rayuwar da muka yi, abin da ake gaya mana za mu mutu, bayan mutuwa akwai wata rayuwa. Ingancin rayuwar ya ta'allaka da irin biyayya da muka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mutumin da ya isa ya gudu ajalinsa. Shari'a ta amince ka ɗauki matakin kare kanka, amma ba za ka kauce wa ajalinka ba. Kawai don shi ɗaukan matakin shi ma ibada ne, amma kaucewa ajalinka ba ɗan adam da zai kaucewa ajalinsa. Mafhum? Tayyib. Don haka yudrikumul mautu, mutuwa za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun shiga gine-gine da aka yi fortifying ɗinsu, aka ƙayata su, aka ba su dukkan kayan na'urori na tsaro, idan ajali ya za a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Idan wani kyakkyawan abu ya faru, za su ce wannan daga wurin Allah ne. Su ne munafukai, haka suke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta Yahudawa sun shiga, ji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Duk abin da ya faru mai kyau, in damuna ta yi kyau, sai su ce alhamdulillah, Allah ya saukar da ruwa. Shine duk abin da ya faru na minas salama wal amn wal ghina wal ghanima, duk abin da aka samu na ainihin aminci, duk abin da aka samu na zaman lafiya, na damuna mai albarka, aka samu na ganima, sai su ce wannan daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Banda wannan, wa in tusibuhum sayyi'atun, idan wani abu mai muni ya faru gare su na an yi nasara a kansu, alhazima, ko kuma alfakar, talauci ya zo ya mamaye su, ko kuma aka samu alkhawf, tsoro, babu al'amnu, amintuwa, ko aka samu fari, babu ruwa sama, sai su ce hadhihi min indika, wannan ai daga Muhammadu ne, zuwansa ne ka mana duk waɗannan fitintunan, dan kafin ya zo ai ba mu san su ba. Idan alkhairi ne, daga Allah ne, amma in kuma jarraba ne, sai su ce daga Muhammadu ne. La ilaha illallah. Sai su aibata Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wannan shine kwatankwacin abin da mutane suka yi wa Musa alaihi salam. Arama, duba cikin Suratul Araf. Fa idza ja'atuhum hasanatu.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Fa idza ja'atuhumul hasanatu, idan abu mai kyau ya faru gare su, aka samu arziki, aka samu kwanciyar hankali, damuna mai albarka, me suke fada?
قالوا لنا هذه.
Qalu lana hadhihi, sai su ce wannan kan ai namu ne, wannan ai daga gare mu ne, saboda da barbarin mu ne damuna ta yi kyau, saboda iya aikin tsaron mu ne Allah ya ba mu zaman lafiya, muka samu zaman lafiya. Anan ba su ce ma daga wurin Allah ne. Sannan kuma idan wani abu ya faru mai muni gare su, ya tayyaru bi Musa wa man ma'ahu, a lokacin sai a koma shu'umci da Musa, sai a tato ai tun da Musa ya zo a shike na amfanin gona ya daina albarka, damuna ma tun daga zuwan Musa al'amara suka lalace, wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi. Wannan ɗabi'a ce ta waɗanda suke munafukai ko ba su san addini ba. Duk abin da ya faru na alkhairi sai su ce ko daga Allah ne, idan kuma abu ne ya faru wani lokaci su ce daga gare su ne mai kyau, in mai muni ne sai su ce ko annabi ne ya zo ko kuma bin sunnar Annabi, tsira da aminci sabbata gare shi, ta kawo matsala. Shin an taɓa samun sunna ta kawo matsala? Sunna ba ta kawo matsala, sai zai ta magance matsala. Amma koyi da Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, ta kowane irin ɓangare bai taɓa zama matsala ba, sai dai ya zama alkhairi wa mai yi da kuma al'ummar da yake yin aikin a cikinta. Wannan shine gaskiya. Kuma hatta Salih alaihi salam an masa wannan. Duka annaba kowa zo ana shi'umci da shi. Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak. Bas ce mun yi shi'umci da kai Sale, tun da ka zo damuna ba ta kyawu, amfanin gona baya albarka, tun da ka zo yawan annoba ma ta yi yawa. To wannan shine shu'umci. Idan mutum yayi wasa ko a yanzu Idan bai san aƙida ko addini ba, sai ya auri mace, sai a ce ka auri mace mai farin kafa. Tun daga zuwanta shikenan, yanzu komai naka lalacewa yake yi. A samu motarsa ta yi hatsari, barayi sun marsata a shago, a bayi da lafiya, sai a ce mace mai farin kafa ya aura. Dama in dai mutum ya auri mai farin kafa, to ya shiga uku. Wannan ita ce ɗabi'a ta mutane. Mafhum? Tayyib. Wannan ita ce ɗabi'a ta mutane. A koda yaushe irin waɗannan ababe suka faru, sai sun jingina al'amarin zuwa ga mutanen ƙwarai. Allah ya kare mu daga wannan. So da haka shi yasa yake cewa kul kullum min indillah, ka ce musu dukkan abu da ya faru mai kyau, a'a, da abun da kuke shu'umci, Allah subhanahu wata'ala shi yake halittan komai da komai. A aqida ta Ahlus sunna babu mai ƙetare ajalinsa, amma akwai hadisin da yake cewa la yazidu fil umri illa albir. Wannan hadisi ya inganta, sahihul jami. Babu abin da ke karawa a rayuwa sai nagarta. Malamai suka ce ba wai sai an kara ma kwanaki ba, a'a, za a iya barin kwanakin haka ma sai a kara musu albarka. Wani idan Allah ya albarkaci rayuwarsa, shekararsa 20 a duniya ya haddace Qur'ani, ya gama WAEC yana da A guda 7 da credit 2, ya zo ya yi NECO ya ci A 8 da credit 1. A cikin ɓangaren hadisi ya gama su Umdatul Ahkam, su Bulugul Maram, yana koyan Annahawul Wadi, yanzu ya gama ibtidaiya ya shiga cikin sanawiyya, yana koyan Albalagha Alwadiha, ya zama nitsatse. Idan ka duba rayuwar sai ka samu wani shekaransa 100 bai cimma wannan burin ba. Wani ana dubu ba an bar ba zai cimma wannan ba. To a shikenan, ba wai dole sai an ƙara adadin kwanaki ba, albarkan kwanakin ake ƙarawa. Saboda mai dalili? Kowace ni'ima akwai abin da Allah ke sa ka cimma a rayuwarka, ko da kwanakin yan kaɗan ne. Allah ya gafarta wa Malam Basakwace, yana tafiya shekarunsa na duniya da yawa, da shi tare da shi akwai matasa, ɗaya mai kuɗi ne, ɗaya mai karatu. Aka ce masa waye babban ku? Ya ce a ilimi wannan abbabba, sai ya nuna mai ilimin. A kuɗi ya nuna, ya ce wannan abbabba. A kwanakin duniya ya ce ni abbabba. To sai ka duba wanne kake buƙata. Amma matsalan kuɗi ne ga babba, in ilimi ne ga babban, kuma kwanaki kake buƙata da yawa, to ni abbabba. A shikenan, ba wai yawan kwanaki ke kawo achievement ba, albarkar rayuwa ke kawowa. Mafhum? Tayyib. Da haka aqidar Mu'tazila su ne suke fahimtar idan aka ɗauki makami aka saru wani, an kashe shi gabanin ajalinsa yayi. Amma aqidar Ahlus Sunna, ba abin da ke faruwa na ajali sai ajalin yayi. In dai ajali yayi, ba dabara ba wayo. Law sabara alqatilu lamata almaqtul. Da mai kisa yayi haƙuri, da wanda za a kashe da kansa zai rasu ajalinsa yayi. Ba sai ka yi gaggawa ba. Duk mutumin da ajalinsa ya ba mai ketarewa. Wanda yasa magabatan mu da yawa za a ga akwai abin sha'awa an ajali yayi. Irin Abu Umar bin Khattab radiyallahu anhu, cikin sallah aka soke shi. Usman bin Affan iya karanta Qur'ani aka yanka shi yadda ake yanka rago. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana kan hanyar masallaci ko kuma yana kiran sallah aka je aka kashe shi radiyallahu anhu. Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah ya sa goshi a ƙasa yana sujada, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Duk waɗannan menene? Ajali ne. Idan ajalin yayi, babu dabara, sai an koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan yasa muke addu'a Allah shi sa mu wanye lafiya. In dai rayuwa ta yi kyau, ajali yayi kyau, to dan adam ya ci riba a rayuwarsa. Don haka fama li haula ilqawm, Allah ya ce me ke faruwa ga waɗannan mutane? La yakaduna yafqahuna haditha, sun kusa da ba sa ma iya gane labari. Hadisan, wasu malamai suka ce la yakaduna yafhamuna alqur'ana ne, ba sa fahimtar saƙon Qur'ani, ba sa fahimtar shari'ar musulunci. Allah ya ba mu ikon fahimtar Qur'ani da shari'a. Na'am.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
Ma asabaka, duk abin da ya faru gare ka, min hasanatin, mai kyau, fa min Allah, daga Allah ne. Wa ma asabaka, duk abin da ya faru gare ka, min sayyi'atin, na jarrabawa, fa min nafsika, daga kanka ne. Wa arsalnaka linnasi rasula, mun aike ka zuwa ga wajen mutane a matsayin manzo, kai manzon Allah. Wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa ya zama shaida ga aikenka. Wannan aya za ka ga kaman tana kama da warware ta bayanta, amma ba ta warware, sai dai dan adam bai fahimta ba, don Qur'ani baya warware juna, sai dai in hankalin mutum ne ke warware kansa. Ma asabaka, Allah ya ce duk abin da ya faru gare ka, min hasanatin, mai kyau, fa min Allah, daga wurin Allah ne. Aya ta baya tana magana ne akan kaddara, saboda suna magana ne akan duk abin da ya faru mai muni sai su ce zuwan annabi ne ya kawo.
Mu fahimci wannan da kyau. Zuwan Muhammad ne yasa aka samu fitintinu, zuwan Annabi Muhammad ne aka samu jarrabawa, zuwansa ne yasa aka samu damuna mara albarka. Wannan shine shu'umci, shine Allah ya ce duka a ce daga gare shi ne. Saukar da ruwa da rashin saukarwa na Allah ne, ba da arziki da hanawa na Allah ne. Wacce tana magana ne akan kaddara da kuma me, da kuma kora shi'umci, cewa dan adam bai isa wani abu ba, Allah subhanahu wataala ne yake yi. Wannan aya kuma tana magana ne akan abin da ke faruwa na alkhairi dalilin biyayyarka ga Allah, da abin da ke faruwa gare ka mai muni kai dan adam dalilin sabon Allah. To haka ma asabaka ba dole sai annabi. Malamai suka ce ya zama ya ma asabaka ayyuhal insan, duk abin da ya faru gare ka ya kai mutum, ana maganar da kai, ana yi da ni, ana yi da shi, musulmi da wanda ba musulmi ba. In abu ya faru gare ka min hasana, mai kyawu, dalilin kayi biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah yana iya kara maka albarka da kake nema. Saboda me? Mun san Allah yana ƙari cikin ni'ima ga wanda ya kama hanyar ni'ima. Misali, walladina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda ya kama hanyar shari'a, Allah ya ce za mu ƙara masa shari'a. Ai kaga sanda ya kama hanyar sai Allah ya ƙara masa. To kaga ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wato Allah ne maka ƙari saboda me? Saboda ka kama hanyar shari'a. Wannan suka ce ma asabaka min hasanatin ya shiga cikin ni'ima ta imani, ya shiga cikin dukkan alkhairi da Allah yake ba wa salihan bayi. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna. Wa ma asabaka min sayyi'atin, abin da ya faru na jarraba gare ka na ibtila'i da fitintunu, wannan kuma me? Fa min nafsika, Allah ya ce daga gare ka ne. Bangaren hasana shine na ni'ima, sayyi'a kuma dalilin ibtila'i na zunubai kenan, sai Allah ya kankare maka zunubai da shi. Wannan shine abin da yake nufi. Malamai suka ce dalilin saukan aya zai fito da abin fili. Sahabbai a yaƙin Badar sun yi biyayya zuwa ga Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi iyakan biyayya. Dalilin wannan Allah ya turo musu hatta mala'iku suka taimaka musu da yaki. Dalilin wannan tsayawa da suka yi da jarinta, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a hadisin Bukhari akan kissar Hatib bin Abi Balta'at ya ce: amma alimta anna Allah tala ala ahli Badrin wa qala lahum i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Baka san cewa Allah ya duba zukatan ma'abota Badr ba, ya ce kowa ya aikata abin da yake so, Allah ya yafe masa saboda imanin su. To dalilin imanin sai Allah ya ce ma asabaka min hasanatin yawma badrin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin yawma uhudin fa min nafsika, saboda an saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a can an yi biyayya ga Allah ya ba da nasara, a nan an saba umarni Allah ya yi me? Ya kawo jarrabawa. Allah subhanahu wata'ala ya kawo me? Ya kawo jarrabawa. Wa arsalnaka, mun aike ka annabi, linnasi ga mutane, rasulan a matsayin manzo, ka ci gaba da karantar da su waɗannan saƙonni na aƙida. Don haka idan muna son Allah ya amsa addu'ar mu sai mu yi biyayya zuwa gare shi. Ya shiga cikin ma asabaka min hasana, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. In muna son ilimi sai mu yi me? Biyayya gare shi. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah. In muna neman arziki da halal mai albarka sai mu yi biyayya gare shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Idan muna sha'awan ƙauna da kuma albarkar rayuwa sai mu yi biyayya gare shi, mu yi imani da aiki na ƙwarai. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Duka ya shiga cikin man asaba ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Amma ga duk wanda ya saba wa Allah subhanahu wata'ala, shine shirka ko shine bid'a ko shine sata ko shine cin amana, to wannan Allah yana jarraba shi. Wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Allah ya isa ya zama shaida. Allah ya sa a yi shaidan alkhairi gare mu. Na'am.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Mai yuti'ir rasula, duk wanda yayi wa manzo ta'a, faqad ata Allah, hakika yayi wa Allah ta'a. Wa man tawalla, wanda ya juya da baya, fama arsalnaka, ba mu aike ka gare shi ba, fama arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aike ka gare su ba a matsayin mai kiyayewa ko mai hisabi. Dalilin saukan wannan aya, akwai hadisi riwaya na Imam Muslim rahmatullahi alaihi, da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ke cewa: man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah. Duk wanda ya bi ni to ya bi Allah, wanda ya saba mun ya saba wa Allah.
Mushrikai na tashi da munafukai sai suka ce, a munafukai suka ce, to Muhammadu ma ya zama yanzu mushriki ai. Sai suka fara cewa to ai yanzu da shirka ma yazo, ya ce kada mu yi shirka, kuma shi da kansa ya ce wanda ya bi shi ya bi Allah, wanda ya saba wa Allah ya wanda ya saba masa ya saba wa Allah. Sai suka jirkita saƙon gaba ɗayansa. Mafhum? Tayyib. Sai suka jirkita saƙon gabaki ɗayansa, suka ɗauke shi daga siffar da yake zuwa ga siffar da ba haka yake ba. Shine mai sai Allah ya saukar da wannan ayar, sai yake goyon bayan abin da Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya fara cewa biyayya ga Annabi biyayya ga Allah ne. Shine ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Haka ne yadda annabin ya faɗa, duk wanda ya yi manzo ta'a to hakika yayi wa Allah ta'a. Saboda me yasa? Saboda wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillahi. Ba mu aiki wani manzo ba sai dai a masa da'a bi idnillahi, ai bi amrillahi, da umurnin Allah. Haka duk annabin da muka bi, Allah ne ya ce a bi shi yasa muka bi shi. Babu annabin da ya aiko kansa, kowanne Allah subhanahu wataala ya aiko shi. Don haka by implication, idan muna biyayya zuwa ga annabi to muna biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala ne, don annabin bai aiko kansa ba, Allah subhanahu wataala ne ya aiko shi. Kuma annabin nan baya canja wani abu, baya boyewa, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana akan annabi tsira da aminci sabbata a gare shi cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Baya taɓa magana akan son rai sai dai in wahayi aka masa. Don haka wa man tawalla, duk wanda ya juya da baya bai yi wa annabin da aka turo masa da'a ba, fama arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka gare su a matsayin hafizan ba. Wannan ya zama kamar tamyizi ne a wajen malaman nahawu. Ba mu aiko ka mai kiyaye ga gare su ba. Abdullahi ibn Abbas ya ce yana ɗaukan ba mu aiko ka a matsayin mai muraqaban su ba, bi ma'ana wa ma arsalnaka alaihim raqiba, kai ba raqibun ba ne, kawai ka isar da sako ne. Amma yi wa mutane hisabi ko monitoring aikin su, kana cewa wani yayi wannan bai yi ba, ba aikin ka ba ne. Aikin ka isar da sako. Allah subhanahu wataala shi yake kula da ayyukan su, yake monitoring din su. Haka aikin annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ba a tilasta mar ya riƙa bibiyan mutane yana ga me suke a ɓoye ba. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya sanya mala'iku, bala wa rusuluna ladayhim yaktubuna. Akwai mala'ikun da ke tare da dan adam suna rubuta dukkan abun da ya faɗa da dukkan abun da ya aikata. Yan uwana, hanyar tsira shine mu yi biyayya zuwa ga annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, mu yi biyayya zuwa ga Allah. Sharuɗan biyayya zuwa ga annabi guda nawa ne? Guda huɗu ne. Na farko, ta'atuhu fi ma amara. Na biyu, wa tasdiquhu fi ma akhbara. Na uku, wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Na huɗu, wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Wannan in ka cika guda hudun nan to kayi biyayya ga annabi Muhammad tsira da aminci tabbata gare. Duk wanda bai cika huɗu ba ko ya ce yana biyayya, wannan cuwa-cuwa ne. Na farko, ta'atuhu fi ma amara, masa ta'a cikin abin da ya umurni shi. Duk abin da ya mana umarni, a cin abinci ne, a sa kaya ne, a sallah ne, an ce umarni eh kawai sai mu aikata. Ta'atuhu fi ma amara. Na biyu, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskata shi cikin abin da ya ba da labari. Misali, annabi tsira da aminci sabbata gare ke cewa idan ɗayan ku na cin abinci, kamar hadisin Bukhari, sai lomarsa ta faɗi, falyakuluha fala yad'aha lishaitan, ya ɗauka ya goge ya ci, kada ya bar wa shaitan. In ka bar loman a wurin, ai zaka ganta, shaitan din baya zuwa ya cinye ka gabata nan, sai dai ta riƙa bushewa tana tsotsewa har ta koma kaman dutse. Me yasa ka gaskata shaitan na ci? Saboda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Me yasa kuma ka gaskata shi bayan ga loman a nan? Saboda iliminsa ya fi ƙarfin naka, yana da alaka da wata duniyar da kai labarin ta kake ji, yana karɓan sako ta wani ɓangaren da ba a taɓa baka sako kai tsaye ta ɓangaren ba. Wannan shine irin gatansa. Misali mai sauƙi da zai sa ka gane hikimar gaskata shi akan wannan, kai kanka ɗan adam kana iya gane haka. Muna tare yanzu a nan wurin ana karatu, mai iya yiwa ne sai Abubakar yana gaban ɗaura nan sai bacci ya ɗauke shi. A baccin nan da ya sai gan shi a cikin jeji bai ankara ba. Yana ganin sa a jeji kawai sai ga zakuna sun biyo shi, yana ta gudu yana gudu har ya samu bishiya sai ya hau kai, yana ta haki a kai, iya ta haki a jeji, yana ta haki, ga zakuna ƙarƙashin bishiya. Shi kuma a cikin bishiyar nan yana ta haki, da ƙyar samu ya hau kanta. Kuma shi a mafarkin ya ga zakuna. Mu da muke wurin mun gan su? Mun je jejin? Shi baya nan wurin? Ba ma tare da shi? To ya aka yi je jeji har ya ga zakuna kuma ya farka ya ba mu labari? Za mu gaskata ko za mu kareta? Za mu gaskata don ya yi mafarki. To idan dan adam iya wurin mu zai mafarki mu gaskata, mai zai sa mu kareta annabin mu?
Sallallahu alaihi wasallam. Dan adam ne da kake tare da shi a nan zai kwanta ya mafarki. Wani ma mafarkin da yake yanzu haka ya mafarki ne, gashi ne ya tafi aikin haji. Yau ranar Arfa da ya fito yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda a cikin mafarki. Idan ya dan juya sai ya ji ana may yuti rasula faqad ata Allah. Ya juya sai ya ga shi a mafarki ke ba inda ya je. Amma gabanin ya farka tabbas yana nan a filin Arfa din, kuma yana nan yana labbaik Allahumma labbaik, ga ma ihramin sa jikinsa, gashi nan da shi da matarsa da mamarsa duka ya biya musu. Amma yana farka sai ya gan shi a basu in ba a yi sa'a ba bai da abun buɗe baki ma na suhur ma na daren nan. Amma kuma ya biya wa kansa a mafarki, ya biya wa matarsa, ya biya wa mamarsa duk wahalar samun kujeran nan da cuwa-cuwa da ake yi da cin hancin nan duk ya yi scaling through. Shi har gashi nan a filin Arfa ya je yana labbaik Allahumma labbaik. Kuma duk muna tare nan wurin, muna kare tashi, sai dai kawai mu ce Allah ya tabbatar maka da wannan. Yasa malamai suka ce duk abin da annabi ya faɗa da wanda ya dace da hankalinka, ba za a ce da wanda ya saba ba, sai a ce da wanda ya wuce hankalinka. Don sakonsa bai saba hankalin, sai dai ya wuce hankalin naka. Don daman shari'a ta masu hankali ne. Shi yasa duk dokar Allah babu wanda ta shafi mahaukaci, duk ga masu hankali yake magana. Don haka saƙon annabi bai saba wa hankali, sai dai yana wuce hankali. Don hankalin ya je duniyar da ba mu je ba. Kamar yadda mai mafarki ya tafi wata duniya a bacci da ba mu je ba, to akwai duniyar da annabi ya je a farke da ba mu je ta ba. Kuma akwai kafofin labarai da yake samu na sako wanda ba ta BBC ba ne, ba VOA ba ne, ba FRCN Kaduna ba ne, ba BRC ba ne, ba Globe ba ne, ba NTA ba ne. A'a, kai tsaye yake samu daga wurin Allah subhanahu wata'ala na abun da ya faru da abun da zai faru. Shine na biyu, wa tasdiquhu fi ma akhbara. Na uku, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, da nisantan dukkan abun da yayi hani kuma ya tsoratar. Dukkan abun da annabi yayi hani akai kuma ya ba da tsoro akai, wajibi ne a nisance shi. Na huɗu, wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Kuma kada ya kuskura, kada ka kuskura, kada a kuskura a bautawa Allah sai da abin da ya karantar. Duk abin da za a yi sai abin da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya karantar, haka ake bautawa Allah. Ba zai yi annabi ya ce mu yi azhar raka'a huɗu ba sai ka ce eh, annabi ya ce ayi huɗu, amma dai ni da na fahimci haka ina ga akwai raunin imani, don haka yanzu azhar raka'a 14 nake yi. Kaga imanin ka ya zama damage kenan. Wannan imanin damage iman ne. Dole ne sai dai a bautawa Allah da abun da ya karantar, ya shar'antar, babu ƙari babu ragi. Idan ka ƙara mana raka'a ɗaya a zahar in liman ne sai mu barka. Idan kuma magariba muka zo kace mana raka'a biyu za ka yi, sai mu bar maka, saboda ba ka yi yadda annabin ya ce a yi ba. Kuma duk wanda ya ibada ba yadda annabi ya ba, Allah baya bukatanta. Hadithin Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Me masa Allah yake baya karɓa. Don haka ba za a bauta wa Allah ba sai da abin da ya shar'anta. Waɗannan ababe guda huɗu su ne imani da annabi. Na farko, ta'atuhu fi ma amara. Na biyu, wa tasdiquhu fi ma akhbara. Na uku, wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Na huɗu, wa Allah yu'badallahu illa bima shara. Sai ce me?
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wa yaquluna, suna cewa ta'atun, mun yi biyayya. Fa idza barazu min indika, idan suka fito daga gare ka annabi tsira da aminci sabbata gare shi, bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqulun, wani ɓangare daga cikin su sai ya zo shi ya riƙa kwana akan sabanin abin da ya fada ko wani ɓangare ya fada. Wallahu yaktubu ma yubayyituna, Allah yana rubuta dukkan abin da suke kwana suke kullawa. Fa'arid anhum, ɗauke kai daga gare su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila, Allah ya wadatar da zama wakili. Aya ta mai yutiyar rasula faqad ata Allah, daga cikin malamai akwai wanda suke ga ƙarshen ta an soke ta da ayat da ayatu saif. Wace ce ayatu saif a Qur'ani? Wace ce ayatu saif? Na?
وإذا لقيتم الذين كفروا.
Na?
وإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب.
Fadarbar riqabi hatta idza askantumuhum fashuddul wathaq. Ba shine kauli rajihi ba gaskiya. Akwai wani mai magana?
Asali ayatu sayf shine fa idan salakhal ashhurul hurum, to ita ce ayatu sayf. Amma magana mafi inganci na malamai shine cewa me iya yiwa ne wa ma arsalnaka alaihim hafiza an soke, amma farkon ayar ba a soke shi ba, saboda wa ma arsalnaka alaihim hafiza ba a ba da umarnin qital ba, shi yasa aka faɗi wannan a lokacin. Daga baya suka ce an ba da umarni. Wasu malamai suka ce a duka biyu ana aiki da su, akwai lokacin qital, akwai kuma lokacin wa ma arsalnaka alaihim hafiza, a inda kuma ana ga qitalin ba maslaha ba ne, saboda addini iya kula da maslaha. Wa yaquluna ta'atun. A wannan aya Allah yana magana ne akan munafukai da Yahudu da ke zuwa wajen Annabi, tsira da aminci sabbata gare shi, daga lokaci zuwa lokaci. Wa yaquluna, suna cewa ta'atun, ai sanuti'uka ta'atan ne, wato za su ce za mu maka biyayya, biyayya ta haƙiƙa. Fa'iza barazu min indika, ai fa'iza kharaju min indika, idan suka fito daga gare ka Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ke faruwa? Bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, wani sashi daga cikinsu yana kwana yana kulla sabanin abin da ka gaya musu suka yi imani da shi gaba gare ka. Taqulu ai taquluhu rasul, kai Annabi kake fadansa. Wani ɓangare ne malamai suka ce a bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqulu ta'ifatun ukhra, a cikin su munafukan sai wani ɓangare ya kwana iya kulla wani abu sabanin abin da wani ɓangare ya kwana yana kullawa. Saboda me? Saboda ta'ifa kalma ce da tuzakkar wa tu'annas, ana tana iya zuwa a matsayin namiji ko mace. Ja'a ta'ifatun minan nas, ja'a ta'ifatun minan nas, ya ta'allaka da wani siga kake so ka gina magana din, amma kowanne a larabci na iya ɗauka. Don haka suka ce bayyata ta'ifatun, a nan sai aka kira ta'ifatun muzakkar saboda munafukan da suke zuwa maza ne. A gaba kuma sai aka ce minhum ghayral ladhi taqulu ta'ifatun ukhra. Ta'ifatun ukhra ba kira jinsin ta ba, sai aka ɗauke ta akan ita kalmar. Sau da haka sai zama a nan a cikin aya ɗaya an yi aiki da ta'ifa a matsayin namiji, an kuma aiki da ta'ifa a matsayin me? A matsayin mace. Wato idan suka fito a wurinka, abin da suka faɗa gaba gare ka, in suka fito ba shi suke faɗa ba. Su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul su zo gaban manzo Allah su ce ya Rasulullah, ya Muhammad Rasulullah, ya Rasulana, sai su riƙa faɗan wannan. In so ko ba gefe sai su riƙa cewa Annabi ai wawa ne, duk abin da ka faɗa kunne ne yadda yake. Wa minkum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Allah ya ce kul udhun khairul lahum yu'minu billahi. Duk abin da suka faɗa yana da gaggawan yadda da labari, sai su ce wai shi kunne ne, suna aibata shi. A cikin su ne wani ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai shi kare ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani a cikin su ya faɗa, yana ga Annabi ya ce mutanen Madina ai ko ka karɓe shi, yanzu ya zama kaman kai ne ka ciyar da karanka ya ci abinci ya koshi, kai ma sai ya cinye ka. La ilaha illallah. Har Abdullahi ibn Ubay bin ya faɗi wannan magana, aka zo ga Annabi, Annabi ya ga ɗansa, ɗansa yayi imani, ransa ya ɓaci. Da aka zo gaban shiga garin Madina sai ya tsaya bayan gari, sai ya ce wa ɗansa, ya ce ubansa da ya zo, ya ce kai ka ce wa Annabi kare makaskanci, ko ka janye kalmar da ka faɗa ko kuma in kai ka barzaku. Wannan irin imanin sai sa lokacin da uban ya rasu, dan ya zo ya roƙi manzon Allah, to a taimaka da rigar ka da Allah mu masa likkafani, ko Allah zai sauwaka masa azaba, don shi kansa ya san ubansa munafiki ne, amma kuma yana da awar musulunci. Annabi ya ba da riga har ya masa sallah. Allah ya saukar da wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala kabari. Ya kace kar ka ƙara irin wannan sallah din. Duk wanda ya bayyana karara ya shigo musulunci don ya rusa musulunci ne, to tabbas in ya mutu ba a mar sallah, saboda annifaqul akbar ne, daman ya shigo da wata ajanda ne don ya rusa addinin Allah. Duk duniya ba masu cutar da addini kamar munafukan da suka shigo musulunci da wata manufa. Wannan kuma kada ya yi discouraging mai son musulunta. Duk wanda ya zo gare mu zai shiga musulunci, muna maraba da shi, kuma insha Allah muna ma zaton alkhairi, ba munafurci kake nufi ba. Don aka zo mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Mu addinin mu zuma ne shi, ba ma kin kowa, kowa ya zo ya sha zaki. Mu ma da kaga mun riƙe shi hannu biyu, zakin muka sha. Wallahu yaktubu ma yubayyituna, Allah yana rubuta abin da suka kwana suke kullawa munafukai. Duk abin da suke Allah yana rubutawa. Abdullahi ibn Abbas yake cewa suna yi, Allah yana saka maka. Duk abin da za a kulla na sharri Allah yana yi. Shine wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wani wuri ce wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, makircin su ya kai matakin da zai iya fasa dutse ko ya yadda dutse ma wani wuri, ko ya gusar da shi daga inda yake. Fa'aridu anhum, Annabi munafukai ɗauke kai gare su, kada ka yake su.
Annabi baya yakan munafukai don kada a ce yana kashe sahabbansa. Wa tawakkal ala Allah, annabi ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minuna. Don haka ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya wadatar ya zama wakili gare ka a cikin dukkan sharri da munafurci da mushrikai da munafukai da Yahuda suke kulla maka. Allah ya kare mu daga munafurci, ya kare mu daga munafukai, ya rayar da mu a matsayin masu imani na hakika. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.
طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. فالله قد خص الأنام بأحمد في نور إهداء من الحنان، فاستبشرت كل الخلائق وارتجت من هل بالنور العظيم الشان. نور أضاء العالمين بمولد فيه السعادة أشرقت بتهاني، والشرك
Across ocean and